أعوذ بالله السميع العليم ولا عاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قطب الأقداب فريد دهري على الإطلاق حاتم الهتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس، ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي إلى الله الشيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل ما يتعلق بأزيال أهل الله من يوم حلقت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. اللهم يا لطيف وأسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. الحمد لله. يومنا ختامي misali na ba yau dai za mu yi hatman ba, amma dai muna ƙarshen wasiƙar Shehu Tijjani, wanda ba wasiƙa ba kuwa, sharhan da Shehu Tijjani ya yi ya ba wa Shehu Umarul Futi, ya yi masa, ya rubuta masa, ya yi masa shifta, shi kuma yana imla'i. A nan zaman da muka yi 263 kenan, Shehu yana cewa wa ahtimu sharhu hazi salawati, zan cika sharhan wannan salatoti bi mas'alati ihda'u sawabi lahu sallallahu alaihi wasallam. Zan cika wannan matsala, wato kaman a ce hadiyatun salati 10 ga annabi, hadiya ga manzo Allah, salati 10 ga annabi, hadiya ga sayyidina rasulullahi. To akan wannan ne Shehu Tijani zai yi magana. Shin ba da hadiya wa annabi Muhammadu to yana amfanansa ko kuma baya amfanansa? To a dunkule amfanin yarju ilal insani ne, yana rawu yarju ilal fa'ili kawai. Amfanin yana dawowa zuwa ga mai aikata salatin ne, amma baya amfana manzo Allah da komai. Amma sanin kaiwa annabin abin kuma kayi dan annabi ne, mana kawai yarda kayi dan annabi Muhammadu, to shine lamarin duk zai dawo maka bi fadalil kabiri. Faqad saltu radiyallahu anhu an bayani zalika. Cina tambaye Shehu Tijani, fa ajaba radiyallahu anhu bi qawlihi, sai Shehu Tijani amsa bi qawlihi da faɗin sa, ilam, ka sani, annahu sallallahu alaihi wasallam, manzala ganiyun an jami'il khalqi, manzan Allah ya wadatu gabarin dukkan halitta, dukkan halitta. Annabi baya ba sa ƙarar da annabi da komi, jumlatan wa tafsilan, ko a taransu ko a rabe-rabe, fardan fardan, ɗaya bayan ɗaya. Wa an salatihim gayatu, Gabarin salatinsu isa matuƙa ne, wani ihda'ihim sawabal a'mal lahu bi rabbihi awwalan, musamman ma a bawa manzala ladan salati gaba ɗaya baya amfanar da manzala, sai dai kai ka amfanu da annabin da shi. Kar mutum ya ji baya amfanar da manzala, kai ne kake amfanuwa da annabin, ba annabin ne zai amfanu da kai ba, don baka da hannu a jikin annabin, annabin ne yake da hannu a kanka da iso a kanka. Wa bima manahahu, daga abin da manzala Allah ya yi ma manzala min subugil fadali, daga narkuwan fadala wa kamal dulihi, da cikan tsawonsa, fa huwa fi zalika inda rabbihi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah a wajen ubangijinsa fi gayatin, yana ƙoƙoli, la yumkinu wusulu ghayruhu ilaiha, ba wanda ya isa isa gurin da annabi Muhammad yake a wajen Allah. Ba wanda ya isa ya isa gurin da annabi Muhammad yake a wajen Allah. La yumkinu wusulu ghayruhu ilaihi wala yadlibu ma'aha min ghairihi, babu wanda zai nema min gairihi ziyadatan, waninsa neman ƙari au ifadatu ko ifada. Ya shaɗu lizalika qawlu subhanahu wataala, Ubangiji yana fada, wala sawfa yudika rabbuka fatarda. Wala sawfa yudika, wannan gaya ne. Wala sawfa yudika rabbuka fatarda, wannan gaya ne, domin Allah ya ce wa manzala zan ma kyauta, kyautan sai kai da kanka ka ce ya isa. Eh, manzala da kansa sai ya ce ya isa. To wannan muƙamin habibu ne.
Wancan muƙamin na biyu
Eh, wala sawfa yudika rabbuka fatarda. Shi yasa an tambaye sahabbai manzala, wani aya ce, wata aya ce arjal ayatu fil qur'ani, wace aya ce arja fil qur'ani wanda ake ganin inna Allaha la yaghfiru an shirka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an. Waɗansu suka ce shine arjal ayata fil qur'ani. Sai Abdullahi bin Abbas ya ce mu Banu Hashim arjal ayan da tafi komi a cikin alƙur'ani shine wala sawfa yudika rabbuka fatarda. Wasu ka ce a hadisin wannan balarabin ƙauyen da ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mata sa'atu ya Rasulallah, yau ne yaushe ne za a yi tashin kiyama? Sai manzo Allah ya ce ma a'adatta laha, me kai mata tanadi? Ya ce ma a'adattu laha, ba abin da na mata tanadi illa anni uhibbuka, sai dai dan ina son ka. Sai ce almar'u ma man ahabba. Wannan kaga qul ya ibadil ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, saboda qul ya ibadil ladzina asrafu akan wannan ne hashi ya musulunta. Sannan wannan hadisin na manzala almar'u ma man ahabba, sannan wala sawfa yudika rabbuka fatarda. Banu Hashim duk cikin halittan Allah ba wanda suka kai Banu Hashim ilimi, babu. Wannan Allah ya musu ya keɓance su banu a cikin Ƙuraishawa, Banu Hashim sun fi kowa cikin abin da Allah ya sanar da su. To kaga Abdullahi bin Abbas yana daga cikin Banu Hashim ne, shine manzo Allah yake cewa hibrul ummati, Hibrul ummati bi ma'ana malamin al'umman annabi gaba ɗaya. To ga Sayyidina Aliyu, ga Abdullahi bin Abbasin a cikin wannan tafiyan. To kun ga arjal ayati fil qur'ani wala sawfa yudika rabbuka fatarda ne, domin wala sawfa yudika rabbuka fatarda in an buɗa shi kawai, in an buɗa shi sai ka kullu sulama min ahadikum sadaqatun. Idan kai tuntube, kai ba tuntube ba, ka taka ƙaya, ba taka ƙaya ba, ka zo da ka sa takalmi ya goce maka a cikin al'umman manzala, an gafarta maka zunubin kwana 360. An gafarta maka zunubin kwana 360 saboda kullu sulama min ahadikum sadaqatun. Gaban da ke jikin mutum 360 ne. Saboda haka idan sauro ya cije ka, ciwon kai ya same ka, zazzaɓi ya same ka, mai zafin ko mai sanyin, ciwon ciki, raɗaɗi, abu dai ɗaya in ya taɓa jikinka, a lokaci ɗaya ana gafarta maka zunubin kwana 360 ne. Zunubin suna ina kenan? Shine ma'ana kullu sulama min ahadikum sadaqatun. Kowane, saboda idan wani abu ya same ka, tudwa sayar jasdi bilhuma wasahari. Idan wani abu ya same ka, ko tuntube ka yi haka, kai subhanallah, misali an gafarta ma zunubin shekara guda. Wannan tsakaninka da Allah ne, an shafe maka. A cikin wani fadala ne, wala sawfa yudika rabbuka fatarda ne, ba wa kowa ba sai al'umman manzo Allah. Al'umman manzo Allah ne. Saboda haka sai na daga cikin sahabban manzo Allah yake cewa kai, anya shi yana ganin ma za a shiga wuta kuwa. To Maliku hazinun nari, saboda wala saufa yudika rabbuka fatarda, sai Allah, sai annabi, sai ya tambayi manzo Allah, ya rasulullahi, yanzu ba za ka bar wuta wa kowa ba kenan? Ya ga duk an kwashe kowa, ana ƙoƙarin cirewa a wuta. Wannan shine dalilin wani hadisi da manzo Allah yake cewa idan wuta Allah ya tambayi jahannam, halim talat, kin cika? Sai ta ce hal min mazidin, akwai ƙari ne? Fa yadau qadamahu alaiha, sai Ubangiji ya sanya mata ƙudurarsa mai sunan ƙafa. Faƙalat ƙaɗu ƙaɗu ƙaɗu, ta ce ta cika, ta cika, ta cika. Ashe ba abin da ke cika wuta sai dai Ubangiji ne ke danne ta. Saboda me? Saboda an ɗauki fadalan annabi Muhammadu ne a cire duk wanda ake buƙata a mai da shi aljanna. Wala sawfa yudika rabbuka fatarda ne. Wa hazal adau, wannan kyauta waridun min alhaqi bi hadhihi sifati, kyauta ce wanda take zuwa daga Ubangiji a wannan siffan. Salatul ma'akhazi, ga ta kuma mai sauƙin karɓa. Salatul ma'akhazi, mai sauƙin karɓa, qaribatul muhtada. Fa inna laha gayatun, tana da gaya, la tadrukul uqul, wanda gayanta isa matukanta, la tudrukul uqula, hankali baya riskanta, asgaraha, ƙaraminta ba a riskansa, fadalan an gayatin lati hiya akbaruha, balle babban wanda hankali ba zai kama ba. Ƙaramin ma hankali baya iya riskanta.
Balle babban. Fa inna Allah subhanahu wata'ala, Ubangiji ya tsarkaka ya ɗaukaka, yudi min fadlihi, Allah zai ba wa manzan Allah min fadlihi, fadalan Allah ala qadari si'ati rububiyyati, gwargwadon yalwan rububiyan Allah. Ku duba wani abu, a ce akwai mutumin da ake cewa wanda ya yi arziki a duniya, wanda a duniya har yanzu ba mai arziki irinsa har gobe, banda ɗan ƙaruna, ba a san maganarsa ba, amma mutumin Mali, wani masarauci a Mali, ai kuna jin sunan shi ko? Mansa Musa. Shi ne aka ce har yanzu duniya ba taɓa samun wanda ya arziki irinsa ba, domin da ya shiga Misra, kyautan da ya musu ya azurtar da ƙasan gaba ɗaya. Amma mutumin Mali ne. To a irin kyautansa, irin kyautan da Allah ya masa, kamar a ce shi irinsu kamar dubu, Allah ya ba su kyauta irin wannan mutumin a lokaci ɗaya kuma misali, a ƙadarta su a haka misali, ƙadar si'ati fadalihi, idan Allah zai baka irin kuɗin Musa Mamsa, to a cikin fadalan Allah za a ba ku wani abu ɗigo ɗaya, sai a nin ko a ce wannan ɗin sai Allah ya ce ɗaya kenan daga cikin fadalana. Min fadalihi za a turo masa bila haddin wala nihayatan a bashi bayan wannan. Ko in ce a yanzu mun fahimtan a ce an baka triliyon kaza, duk mutumin da yake da triliyon kamar so triliyon misali, za a ce a hankali ya wuce. In aka fara fassaranta maka kuɗin, to a cikin ƙa'idan Allah, in Allah ya lissafa maka haka, akwai abin da za ka yi, ka ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah allahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi. In an sa shi a ɓangaren dukiya ne, ko ka ɗauki astaghfirullah, astaghfirullah, ka yi astaghfirullah, wanda wannan za a baka fiye da wannan bayan wannan ƙa'idan kuɗin. Za a baka wannan min fadalillahi ne, daga fadalan Allah yake zuwa, baya zuwa a cikin zallan dukiyar da aka lissafa ma za ka yi shekara 70 a duniya. In ka yi shekara 70 a duniya za ka mutu. To in ka mutu, ai an gane shekara 70 ne, to za a baka wannan so ɗaya wanda ya wuce wannan yawan kuɗin gaba ke ɗaya. Min fadlillahi ne subhanahu wataala. To ka gani abin da ake nufi, wai fi ala martabati sallallahu alaihi wasallam ala qadari hazwati, ana kwaranyo fadalan manzala ala martabati ala qadari hazwati wa makanati indahu, irin hazzinsa da matsayinsa a wajen Allah. To ya hazzin manzala yake, rabon manzala ya yake a wajen Allah, ba wanda ya sani. Ya makanihi a wajen Allah babu. Wa ma zannuka, to menene zaton ka bi a ɗayin da kyautan yuraddu min martabatin, wanda za a kawo shi min martabatin, daga cikin martaba la gayata laha, wanda ba ta da iyaka. Kaga abun fauƙal fauq, yana sama sama ne. Wa zama zalika al'atayi, girman wannan kyautan alaƙadar tilkal martabati, Tana ƙaddarawan tilkal martabati ne, sun mai raddu, sannan za a kawo ta ala martabatin, a wata martaba la gayata aidan, ba ta da iyaka bayan wancan martaban ga wannan, shine za ta ce sugura wal kubra, tare da dukkan lamarin manzo Allah ba sugura. Wa azamatihi, da irin buwayan Allah, ala qadari was'iha, da irin ƙadarin was'iha, yalwanta, gwargwadon yalwanta. Fa kaifa ya qadru hadha al'ata, ta ina ne mutum zai iya samun wannan irin kyautan? Wa kaifa tahammulu luqulu si'atahu, ta ina ne kokolwa za ta ɗauki irin wannan lissafin fadalan Allah maɗaukaki wanda yi wa manzala? Wali za ƙala, saboda haka Ubangiji ya faɗa subhanahu wataala, wa kana fadlullahi alaika azima. Saboda haka ka gane fadalan Allah da yi wa manzala azimun azima, yana da girma. Wa aqalla maratibahu fi ginahu, mafi ƙanƙantar martaban manzala cikin wadatuwansa, annahu min ladun bi'isatihi, tun daga ranar da aka tada shi ila qiyamis sa'ati, har zuwa tashin kiyama, kullu amilin ya amalu, kowane mai aiki zai iya aikin da ya yi, duk mimman da khalafi ɗauki risalati, wanda ya shiga cikin annabtansa, ɗauki risalati, ya kuna lahu ma sawabi amalihi, ya kasance da shi da aikinsa baligan ma balaga, ya kai inda ya kai. Falasa yutaju ma hazil martabati illa ziyadat, ba a buƙatuwa, manzala baya buƙatuwa zuwa ga wannan martaban duk abin da kowa Allah ya bashi in aka tara tun min bi isatihi, daga lokacin da Allah ya turo annabi Muhammadu ila qiyamis sa'ati, zuwa tashin kiyama, ba manzala baya buƙatuwan abu guda ɗaya wanda wai za a yi ne don a ƙare shi da shi, baya buƙata. Kai ne kake ƙaruwa da annabi, ba annabi ne yake ƙaruwa da kai ba. Shine abin da ake son a gane. Tunaninka ka yarda ka yi don manzo Allah, to sai Allah shi kuma yi maka. Yanzu misali ba gashi ba, man salla alayka wahidatan, ka gani, wanda ya maka salati ɗaya, Allah zai ma nawa? 10. Ɗaya aka ce, amma ba ka yi fa zai ma. To kowa duk abin da ka ci tara a riba, ai ka ci. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ɗaya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim misali. Allahumma salli ala Muhammadin. Ɗaya kai, ba ka yi ta ma da joni jonin a yi ebo mata a ƙara mata ba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfati lima agulika. An faro ta daga tashin kiyama. Wal khatimi lima sabaqa, an cika zuwa tashin kiyama. Wal Hatim nasirul haqqi bil haqqi title. Wal hadi ila siratikal mustaqim title. Wa ala alihi haqqa qadari wa miqdari lazim. An shigar da sahaban annabi kaf, an shigar da alayen annabi kaf a ciki. Title. Ka roƙi Allah ya yi musu duk salatin, an kira martaban kowanne lungu-lungu na annabi Muhammadu, an zo an haɗa shi a lokaci guda. Kowanne kuma abin da Allah zai yi ma, an ce ka yi salati ɗaya, Allah ya maka 10, ai ka ci riba. In ka sake biyu, Allah ya maka 20. In ka yi uku, Allah ya maka 30. Ko?
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad haqqa qadari miqdari lazim. Na faɗa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin haqqa qadari wa miqdari lazim. Allah kai salati wa manzo Allah haqqa qadarihi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad adad ma alima Allah wa mil'a ma alima Allah. Salatin da nace a yi wa annabi Muhammadu, ka yi masa adadin ma alima Allah, gwargwadon ilimin da adadin abin da Allah ya sani. Gashi kalman guda ɗaya ce amma harshen buɗaɗɗiya ce. To wayannan abubuwa ne in ka buɗa ka gane, sai ka gane, to in haka ne kuma hakan ne. To menene zai sa ma mutum ya yi salati ya shiga wuta? Ta ina? Babu. Sai dai rashin imaninka da rashin yaƙininka. Wannan udullaha wa antum muqinuna bil ijabati ne. Ka roƙi Allah ka sakankance Allah ya karɓa. Inna Allah la yaqbilu du'a min qalbi ghafilin lahi. Allah ida sawabi, ka ba da lada lima fihi ma min kamalil gina, saboda abin da ke cikin wayannan maratibin guda biyu min kamalil gina, saboda kamala na wadatuwar manzala allazi la hadda lahu, wanda bai da iyaka. Wa hazi asgaru maratibi ginahu, wannan shine mafi karanci daga cikin martaban arzikin Annabi Muhammad. Asgaru ginahu, maratib ginahu. Fa kaifa bima wara'aha, ya kuma babban min faidal akbari, na daga kwaranyowa mai girma, wal fadlil azamil hadari, fadala mafi girma mafi hadari. Allazi la tudiqu amalu qulu la qadabi, wanda hankalin kudubai ma ba sa iya ɗauka, fadalan amma dunahum, balle wanda irin mu ya ibadi. Zababbun zababbu ma ba sa iya ɗauka su gane abin da ke gurin, balle irin mu ya ibadi. Wai za a rabta haza, idan ka fahimci wannan, wala sharata lahum liyasil lahum nafa, ba za ka hukunta ga mutane liyasil lahum nafa bihi, a cewa yi mutum ya yi salati wa annabi ya ƙarar da annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Walaysa lahu hajatun, manzala ba shi da buƙatuwa ila hidayah sawabi, zuwa ga ka ba shi lada na aiki, mutawahiman kai ariyawanka annahu yaziduhu bihi, waya an yi haka ne dan a ƙarar da annabi ko sallallahu alaihi wasallam, aw ya hasil lahu bihi nafa, ko an yi haka ne dan amfani manzala ya amfana. Ai mutum yana da hankali ya gane lokacin nan manzala sallallahu alaihi wasallama ya koma ga Allah, da Allah an ji wani irin sallah kamar na gawa. Duk duniya in ka zo sallah na cin Allahun firu wa rahmu wa afwan wa afi misali. Eh, duk duniya in dai an mutu a musulunci abin da ake faɗa Allahun firu wa rahmu wa afwan wa afi, ko da yarenka an kai Allah ya sani. Haka aka yi wa annabi. Kaga ashe ba haka ba ne. In kuwa mutum yana ganin cewa duk wanda ya zo yi sallah wa manzala sallah alaihi sallama, to labudda abinda zai fi baka sai dai yi salati wa annabi Muhammadu. Amma ba ya ce Allah gafarta wa manzala ba, ba zai ba.
Ba zai ba. Illa kamar man nuqdatul qalam fi bahri, in mutum yana aiki ya ga cewa aikinsa zai ba wa Annabi Muhammadu lada ne, to kamar mutum ne ya ɗauki alƙalami ya jifa da shi cikin kogi. Kogin ɗulahu tsawonsa mai sartu ashara mi'atu alfi amin, tafiyan shekara 100,000 ne. Wa arduhu kazalika, faɗinsa tafiyan shekara 100,000 ne. Haka ne? Ba 100,000 ba, mi'atu alf, ashara mi'atu alf, miliyan. Wa unquhu, tsawon zurfinsa miliyan, shekara miliyan ne. Mutawahiman, sai ka riya annahu ya mudul bara, wai ya ƙara kogi. Wai ya ƙara kogin bitulkon nuqdati, da wannan nuqda, wai zidahu, wai ya ƙara, wai yana ƙara kogin ne da wannan ruwan. Fa ya hajjatu li hazal bari bi hazi, wannan kogin ita ce take buƙatuwa ga wannan nukudan, ka ce ka ƙare ta. Wa huwa rasulullahi. Wa ma asa anna amrullahi li ibadin bis salati, wa ma asa an tazida fi, da abin da aka so an tazida fi, a ƙarar da shi ga wannan. Wai za a rabta rutubati ginahu, idan ka san martaban manzala wahazwati da rabonsa inda rabbi, a wajen ubangijinsa, ka san ba yi komai ba a cikin nukuda a sa a kogi mai faɗin mil miliyan 1. Falam, ka sani, anna amurullahi li ibadi, Allah ya hori bayi ne bis salati alai, ay salati wa manzo Allah, li yu'arifahum ulu miqdari inda, dan a sanar da bayin matsayin annabin a wajen Allah, amma ba dan a ƙarar da annabi ba, a sanar da kai gafa shiddatu intina'i rabbuna bihi, ga yadda Ubangijinmu yake ganin annabi, ga yadda Ubangijinmu ya ɗauki annabi Muhammadu. Wannan shine shiddatul itina ya rabbuna bihi. Wa shufufu martabati ladayhi, da irin yadda Allah ya ɗauki martaban manzala, wa ulu istifa'ihi, da uluwi ɗaukakan istifa'ihi, zaɓinsa, ala jami'i khaliqihi, ga dukkan halitta. Wala yahdurahum, dan Allah ya sanar da mu annahu la yaqbilu al-amala min amilin, Allah baya karɓan aikin mai aiki illa bi tawassul illa Allah bihi. Ba wani mai aikin da zai aiki sai dai yi tawassuli da annabi, Allah ya karɓa aikinsa dan annabi. Wannan shine. An gane? Me Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani na tawassuli? Ittaqullaha wabtagu ilaihi, ittaqullaha wabtagu ilaihi alwasila. Ka ji tsoron Allah, ka nemi tsanin da zai haɗa ka da Allah. To tsanin waho rasulullahi. Saboda tsanin manzo Allah ne zai iya haɗa ka da Allah, ba Jibrilu ba, ba Mika'ilu ba, ba Israfilu ba, ba Azra'ilu ba, ba wanda ka sani ba, ba wanda baka sani ba, wanda kake neman ka san shi, ka san shi ne mai aikin, sai na Rasulullahi. Shi kadai ne ba shi da shamiki tsakaninsa da Rabbul Izzati. Amma har Jibrilu Akwai shamiki tsakaninsa da Allah. Wannan kujeran shine 'yan ɗariƙa suke son mutane su gane annabi a kan wannan kujeran. A gane annabi a wannan martaban. Ashe salati wa manzala, ana yin salati wa manzala ne don a nuna maka ɗaukakan annabi a wajen Allah. Amma an riga an gama, kai ne ake son a sanar da kai. Shi yasa Ƙur'ani tun daga Bakara zuwa Nasi ana maka tallan annabi ne ka gane shi. Tallan annabi ne don ka gane shi. Idan ka gane manzala, to a haka za ka gane abubuwa da yawa. Allah kai mana dan annabi Muhammadu. Muridan ana bijirantar an kari ko? Okay. Faman ɗalabal qurbu min Allah ta'ala, duk wanda yake neman kusanci da Allah, wa tawajjuhu ilayhi, wanda yake neman fuskantar Allah duna tawassulin bihi, baka kama annabi ba, to an shiga bala'i. In dai kana neman kusanci da Allah ne, da Allah ya abin yake ne? Me Allah yake faɗa cikin Alƙur'ani? Ai ya faɗa wa mutane. Duk wani abin da za ka yi, Allah Maɗaukakin sarki sai ka kama annabi Muhammadu tukunna. Ta wajen annabi Muhammadu ne za ka je ko'ina. Wannan nassi na Alƙur'ani na koyar da mutane. Fayil ɗin ya ƙi buɗuwa. Laƙar kana lakum fi rasulillahi, laƙar kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun. Laƙar kana lakum, in kuna son ku zo wajena, alƙurbu wa tawajjuhu kenan. Laƙar kana lakum fi rasulillahi, to ga abun a wajen manzo Allah. Kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmil akhir, ga wanda yake ƙaunar ya sadu da Allah da ranar tashin kiyama. Ta ina zai biyo? Ta wajen annabi na, shine mabudi. Kaga alfatihu lima ugulika kenan. Dolenka in baka bi ta wajen annabi ba, ba wani aikin ka da Allah zai karɓa. Shine a hadisi ke cewa alhairu kulluhu fittiba'i la fiftidai. Duk alhairi yana cikin koyi da magabata ne, ba ƙirƙiro abu naka ba. Ƙirƙiro abu naka tashin hankali ne, amma abin da aka nuna maka ka bi kai shine nasara. Alhairu kulluhu fiftidai la fiftidai la fiftidai, cikin bi ne ba cikin ƙage ba. Muridan an karimi janabi, duk abubuwan da za ka zo wajen Allah na neman ƙurbu da tawajjuhu, an bijirantar an bayarwa karimu janabihi ne, mai girman matsayi a wajensa shine wa annabi Muhammadu. Wa mudabbiran an tashari ikhdabihi, shine mai juyarwa daga dukkan shari'a wajen hukuncinsa. Kana mustawjiban min Allah, duk wanda ya fuskanci haka a wajen Allah, kana mustawjiban min Allah, duk wanda ya kauce ga barin abin da ya faɗa, kana mustawjiban, ya zama wajibi min Allah, daga wajen Allah, gayatu suhudi al-ghadabi, Allah zai fushi da shi, kuma zai fushi da shi. Wa gayatul la'ani, Allah zai tsine masa. Wa taradi, Allah zai kore shi. Wal budi, Allah zai nisantar da shi. Wa dalla sa'ayahu, Allah zai bata aikinsa. Wa hasara amalu, ya ɓaci, ya lalace, ya ɓaci. Wala wasilatun ilallahi, babu wata tsani ilallahi zuwa ga Allah illa bihi, sai da manzan Allah. Wala wasilatun ilallahi, babu wani tsani zuwa ga Allah illa bihi, sai da manzan Allah. Ka salati alaihi, kamar yin salati wa manzan Allah. Wa imtisalu shar'ihi, da yin koyi da abin da manzan Allah ya shar'anta. Faizan in mutum ya haka, fasalatu alaihi sallallahu alaihi wasallama, salatin manzala fiha ta'rifun lana, ana sanar da kai ne bi uluwi miqdarihi inda rabbi, da irin matsayin Annabi Muhammadu a wajen Ubangiji. Wa fiha ta'alimun lana, ashe ana sanar da mu ne bi tawassuli bihi, mu yi tawassuli da manzo Allah. Tawassulu bi jahi, fa inna jahi inda Allahi azimun. Ko fi jami tawjuhat, duk abin da zaka nema ka ce ya Rasulullahi, Allah dan manzo Allah. To kai, shi yasa ɗan izala sun sha wuya saboda kore annabi akan kujerun da bai dace taɓa annabi. Wai mutum ya ce maka wai ka yi tawassuli da aikinka, yin tawassuli da aikin to aikin ka yi tawassuli da aikinka, yin tawassuli da aiki kan na ce sai Allah ya karɓa. Akwai kokonto ai, ya karbu ko bai karbu ba. Ma'ana ka yi tawassuli da ka gina masallaci, ya zamo masjidud dirara ne, masallacin da ake zagin Annabi Muhammadu ne. To ka faɗa mun me kai? Ko ka yi tawassuli da aikin da kai, in kana zaton ka yi wani aiki ne, kana ganin karɓaɓɓe ne, in aka zo ka duba tushensa da kuɗin haram ka yi, inna Allah la yaqbalu illa tayyiba, Allah ba karɓa sai mai tsarki. In haka ne, ka yi tawassuli da manzo Allah ka huta mana, tunda shi ba illa ba komai, ka san shi an riga an gama maka. Ka yi tawassuli da manzo Allah, bai fi ma sauƙi ba, amma ka yi ta kauce kauce sai an nuna annabin kamar kowa yake. Shi ne bala'in ai. Kun ba wanda suka fi shiga wannan bala'in kamar 'yan boko, saboda neman sauƙi. Yawa su kome ga shi annabi kamar ƙauyanci ne ake a ɗanyi duniyan, amma kowane ka duba yalwatansa suka ga gabaki ɗaya takure yake. In aiki ne shekara 35 ne za a kore shi aikin. In an yi nasara ya samu abin da ya samu ko ya yi sata, shi ne ya yi. Ya samu abin da ya samu ko halal ko ya yi sata, sai a bashi da kayan, a bashi a ginshiƙe, yana nan a kwance yana jira lokacin da ake sauraron ya ibada, wai a lokacin yake hutawa, a lokacin wai ya yi aiki ne ya gama yana hutu. Wani hutu? Ba salatin annabi, ba yawan istighfari, ba kawai su ne hal Ibrahim wa hal wa naqadi, a kulla a warware. In wani shari ya zo a ce su ne manya za su warware abin, za su kulla, shikenan. Amma ba yawan istighfar, kuma lokacin da ake tattalin su ana jiran su, sun yi kusan shigowa. Amma mutum bai fahimci haka ba. Wanda ya kamata iza shaybatul insanu To an yi ƙaribuha, ya san ya matsu lahira ne, domin wannan farin gashin nuna alamar mutuwa ne. Amma kun su a wannan lokacin wai kun mutum da ƙarya ne fa, da yawan allurai da ƙwayoyi da yake sha shi ya sani, saboda ya san bai da lafiya, amma kuma zai dake ɓata rai, wai shi sai ya kai. Ina za ka kai? Wannan bai yi ba. An shagalar da mutane, an hana su bin Allah, ba kuma tsaya an bi Allah tun daga farko ba. An yi a yanzu kuma gashi ba a bi Allah ba, kuma ana ganin cewa za a yi dole kawai sai Allah ya yi yadda ake so. Bai ba. Allah ke yi. Ka yi tausali da manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah, hadisi ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ka fita daji, a daji sai hanya ta rikice maka, sai ka bace a cikin dajin, to kai tawassuli da wanda ya ce ya ibadallah a inuni, ku taimake ni ya bayin Allah. Kai shiru ka natsu. In kai shiru ka natsu, to insha Allah za a nuna maka Allah, za maka ilhamin, za ka gane hanya, za ka fita. Wa ibadallahi, ba annabi Muhammadu ba, kuma jinnu ne da rauhanu.
Na faru da muke. Ya faru da mu.
To ai wannan hadisi ne na manzo Allah, ayinuni ya rijalallah, ku taimake mu. Tawassuli yake yi da aljanu da rauhanai, sun kai annabi ne, kuma hadisin annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka mutum zai kiyaye ya dawo ya dawo, in kuma izala ta lulluɓe ka, kun tafi ku tafi, ba komai. Eh, amma fa za a ji jiki, za a ji jiki. Allah ya kiyaye.
Amin shi.
Wa fiha talimun lana bi tawassul bihi sallallahu alaihi wasallam fi jami tawajjuhati wal matalibi, duk abin da aka fuskanta ko abin da ake nema. La gayyar hazi man tawaha man nafa lahu biha, babu wanda zai ce yayi wani abu ne dan ya ƙara da annabi da shi. Fata akal ka hankaltu lama zakarnahu sabiqan min kamal gina, ka lura da abin da muka faɗa maka, faɗin kogin nan mai tafiyan mai sarta ashara mai atu alfi amun mil miliyan miliyan zurfinsa haka, a ce karan alƙalami guda ɗaya ka sa shi wai don ka ƙara ruwan. Me ake nema a wajenka? Babu. Saboda haka wallahi tallahi babu mutanen da suke neman mutane da alheri kamar 'yan ɗariƙo. Wallahi ko ka ƙi Allah, abinda za a gaya wai me laifin mutumin da ya ce ka zo mu bi Allah ne? Me laifinsa? Ka zo mu bi Allah, me laifinsa?
Shi ne da zama suke.
To akwai bala'i.
Akwai ba na wasa.
Allah ya kiyaye.
Amin shi.
Za mu tsaya nan.
To shi Allah ya ja kwana.
Eh, Za mu kai insha Allah. Ina son dai, to ba mu san yadda Allah zai ba. Eh, Allah taimake mu, Allah taimake mu, Allah ya ba mu nasara bi jayar Rasulullah. Na gaji, alhamdulillah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار لازم صلاة تملأ الأزل ولا أبد الزمن ومكانا مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Amin.
السلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Allah ya kwana.
آمين آمين آمين.